Sheikh Adam Abdallah Adam ya yi martani kan abin da aka yi wa Sheikh Muhammad bin Usman kan komawarsa tsohon masallacinsa na Sahaba yanzu-yanzu. Sheikh Adam Abdallah Adam ya bayyana cewa ku kalli a junanmu mu malamai, ku dubi yadda project ɗin addini yake tafiya. Allah ya ji kan Sheikh Muhammad bin Usman ba dan ya mutu ba. Ku dubi a bayani yadda kowa ya san shi aka gina wa masallaci kuma ya yi kama da nasa. Amma ku dubi yadda aka mai da shi tsohon nasa saboda ba shi ya gina ba. Har ana cewa mai masallaci shi yake da iko da masallacinsa. Ku dubi yadda aka sha fama, kowa ya san gurin da aka gina masallacin nan, a nan Sahaba suke sallar Idi duk shekara. Amma yau saboda ƙarancin gata za a iya dankwafe shi a ba shi haƙuri a ce ya koma nasa, ba shi da haƙƙi a nan. Inda Sheikh Adam Abdallah Adam ya bayyana cewa kawai ce masa aka ya je ya nemi kuɗi ya gina irin masallacin da yake so, kuɗinsa bai kai ba. Haka al'ummar ta zama yanzu. Bara dai ku ji zazzafan saƙon nasa, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Amma kuna ganin project na addini fa yanda yake tafiya. A junanmu ma ku kalli project na addini yanda yake tafiya. Allah wa Sheikh Muhammad bin Uthman rahama da jin kai. Yau masallaci aka gina wanda a bisa bayani zaka ga cewa masallacin yayi kama da nasa, amma aka samu kuskurewar hanya ta jituwarsu da juna. Amma yau an mai da shi tsohon masallacinsa, saboda wancan ya saka kuɗi ya gina masallacinsa, zai ba wanda yake so, wanda gurin shi yake yin sallar Idi a gurin. To amma saboda ƙarancin gata za a iya dankwafe shi a bashi haƙuri, ko ma tsohon masallacin ka baka da haƙƙi a nan. Kawai dai malam je ka nemi kuɗin ka ake gaya ma, ka gina irin masallacin da kake so, kuɗin ka bai kai ba. Haka al'ummar ta zama, haka al'ummar ta zama, haka al'ummar ta zama, babu gata.
Tanki. Sannan kuma za mu ji irin farin ciki da yanayin murna da al'umma suka nuna, musamman ganin yadda aka yi cacirindo zuwa masallaci tun ƙarfe 10. S Radio take masallacin Sahaba, yau kuma masallaci ya cika, masha Allah. Kai tsaye muna tare da malam, za mu ji takaitaccen bayanansa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shakka babu, ai maganar me zan ci ai na faɗa kuma ai kun ji. Yau rana ce ta Juma'a kuma 22 daidai ga watan 8 Sha'aban 1446, a cikin baka 21 ga watan Fabrairu 2021. Ko shakka babu, Allah shi ke bayarwa, shi ke karɓewa. Allah shi ne mai yi, shi ne kuma mai sauƙi yi ɗin. Allah shi ke kaddara komai, Allah shi ne ke kawo, shi ke yani ba abin da Allah ba yi. Kuma an ce mafi alkhairin mutane cikin mutane duka shine alladhi idza ibtuliya sabara wa idza un'ima alayhi shakara wa idza aznaba yani istaghfara. Mafi alkhairin mutane da in aka jarrabe shi ya haƙuri, Allah ya sa muna cikin su. Amin. Dai kenan. Kuma idan aka ni'imtar da su, su gode. Yanzu wannan taron jama'a dan adam ne na kira su. Tun ɗan kwanakin nan kira, in ka shiga social media har abin yana ban tsoro. Ni yaushe na kai wannan matsayin? Ni a ganin ban kai ba. Miskini nake ni, halittar Ubangiji da ba kowa, haka nake kallon kai. To la Allah cikin baiwar shi ya kaddara ka kai din ne, wannan shi ya sani. To da haka dole in gode mai. Kuma ka gane cikan kwarin da masu tun safiya, ban ma kwana a Kano, amma saboda muhimmancin wannan ranar, kowane irin alƙawari yake da shi zan bashi saboda wannan jama'a ta yi wannan cikan kwari. Sannan ce ba kai sannan majalisar malamai bisa jagorancin shi mara Ibrahim Khalil, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi amfani da su wajen wato yin abin da yake shi ne haka muke fata daga Ubangiji. Haka abin da aka yi tun tuni na riga na faɗa, muna farin ciki, muna roƙon Allah cikin rahamarsa ya ƙara haɗa kanmu, ya miƙar da mu akan tafarkin daidai. Ya suke tafiya akan sunna an musu mutum shekara ɗai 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 24 da 5 da 6 mun saba aka buɗe shi.
Tun watan Julai, ina maimaitawa, Sarkin Kano Ado Bayero shi ja sallah a nan da masu mulkin Kano a lokaci. Ko guda an taɓa taɓawa? Me ake yi? Karantar da sunna. Waɗanda suka musulunta ma a zo a karantar da su. Fasto fasto sun fi 100 an suka musulunta. To menene ne? Saboda haka abinda Allah ya yi shi ne daidai. Mun sallama mu yin shi, mun miƙa mu yin shi. Fitina ba tare da take ba, mun san da ita ba, muna faɗa da ita. In ma muna da kalma da za mu faɗa wanda mun ga bata kai daidai ba, sai mu aje ta. Idan muka faɗi kalma, muna faɗa ne dalili. Idan muka roƙi Allah da cikin abin da muka faɗa. Saboda haka muna roƙon Allah ya ƙara mana albarka da sahabar Allah ya ƙara ɗaga wannan masallaci da dukkan masallatan mu musulmi.
Amin.
Sannan kuma yaran matasa, Allah ya ƙara muku albarka.
Amin.
A ci gaba da zuwa karatu da neman ilimi, kuma Allah ya haɗa kanmu akan daidai. A shekarar wannan babbar rana ce wanda za mu ce da ita ba. Allah ya sa mu irin wannan farin ciki aljanna ka gaba ɗayan mu.
Na a ƙarshe da zai bayan malam ya kira ga 'yan uwa mabiya a mimbari, za mu so ya wani kira akan wannan abu saboda a ƙara samar da lumana kamar
Zama lafiya ya fi zama ɗan sarki, ji mu musulmi. Kwanaki na wata magana da na tafi Maiduguri. Na ce kun ga lokacin da ake cikin hayaniyar hatsaniyar, sai ko sallah to haka abin yake. Shi yasa Allah ta'ala da ya tashi magana a Qur'ani yake ga Qurayshawa ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah shi ne ya ciyar da su daga yunwa da kuma ba su amana daga tsoro. Amana shi ne security, ka samu al'am, ka aje kayanka baka tsammanin da kake, ka je ka yi ruku'u baka tsoron abu zai faru gare. Wannan babban abu ne da ya kamata duk matasan mu su kiyaye. Wannan shi ne saƙon da fiye da shekaru aru aru. Alhamdulillah, ka je ƙasashe na duniya kana cewa a zauna lafiya, ka je gidan ka zauna lafiya. Kullum zama lafiya shi ne abinda kawai ake cewa. Da mutane sun yi adalci, da Allah alƙali ya huta. Haka malamai suka ce, lau an safan nasu, inda mutane sun yi adalci, to sai son zuciya ya shigo, sai sauka daga ainihin abin da yake daidai. To da zaran an ce babu adalci, to dole a samu abin da yake shi. Da haka muna fata zauna lafiya, kwantar da hankali. Abin da kawai muke faɗa, ba ma ainihin wato karɓan kuma abin da ke kaskanci abadan. Wani ne ba karɓan kaskanci abadan abadan. Girman kai, girman kai. Wannan jama'a wa ya taro? Wa aka ba su wani kuɗi? Wa aka ba shi mulki? Wa aka yi mai barka? Gaskiya ce ta kawo su. Ka shiga social media kaga adadin abin da mutane ke faɗa. Ni ne su faɗa? Da matasa, kada wanda ya faɗa. Har ma na ce ko ka ji wani ya faɗi zance wanda yake na banza, ka fitar da shi. Kar ka ma tanka mai sam, ai baka da dalilin ka tanka mai. Ita gaskiya tana da sinadarin tallata kanta da kanta, ƙarya kuma tana da sinadarin karya kanta da kanta. To me naka na damuwa ne? Saboda haka ku yi haƙuri, kasance ko kuma 'yan jaridu ku yi rahoton abin da aka faɗa. Kar ku murɗe, kar ku murguɗe, kar ku canza, kar ku sauya. Abin da aka faɗa shine. Kuma kullum muna addu'a, Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Allah ka tsare mu daga wato ainihin faɗawa cikin abin da yake ba daidai ba. Wannan azumi da ke tunkaro mu, Allah ka tsare mu lafiya, Allah ka kewaye Kano.
To kun dai ji zazzafan furucin Sheikh Adam Abdallah Adam, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.